To, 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 a gurguje 'yan Kwankwasiya, yau na zo da zafi na. Duk wanda ya san cikakken ɗan Kwankwasiya ne shi, to ya taya ni sharing ɗin wannan bidiyon domin taya ku murna na wannan rana da za ku rabu da butulu. Dole yau mutumin sai handing over ya fita daga anti corruption. Amma kafin mu je ga fashin kwai, ku saurari wannan bidiyon domin mu tuna muku baya me ya faru.
Kawai an je an balle. To ko da kana da presumption cewa mutum yana da approval, ba shi da approval, baka bashi notice ba, ya ka san yana da shi ko ba shi da?
Jami'in hukumar nan, suna zargin kun kira shi haka kun ci zarafinsa, wanda a matsayin shi na babban jami'in gwamnati bai kamata ba in za a yi abu a ce a kai ga haka, a kafa kyamara, a irin abubuwa haka ɗin nan. Mutane suna cewa gaskiya an taɓa zarafinsa. Kamar me yasa kuka yi masa haka?
Me ya cin zarafi a ciki? Tambayar da ba da ansa shine cin zarafi? Yanzu wannan tambayar da kake min cin zarafi ne? Kai yanzu ba kyamara kake tambaya ta da ita ba? Sannan
To ba wannan kaɗai na zo na tuna muku ba, abubuwa zan tuno da yawa. Magana muke ta tsage gaskiya, kuma an riga an san mu akan layin feffeɗe ta. Saboda haka lokaci yayi da za mu feɗa, ba gudu ba ja da baya, no going back. Wannan mutumin Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga yau ba batun cewar ni ne Muhuyi Magajin shugaban anti, wanda ya isa ya ƙara kiran ka da wannan suna sai dai a ce tsohon shugaban anti corruption. Yes, tsohon shugaba. Yau dole ai handing over a sauka, kuma kana miƙawa za a yi tarab da kai sai gidan gyaran hali, sai ka girbi abin da ka shuka. Muna namun kasa mun tsare mun raka. Irin cin amanoni da kai wa jama'a da ha'intarsu da kai, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai mun fito da su mun fasa bam ɗinka. Butulu kawai, maciyin amana. Wannan Muhuyin, duk wanda ya yarda da shi sai ya ci amana, sai mai butulci. Da farko ka ci amana da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kai mai butulci lokacin da yake gwamna, ka dinga rikici da shi, kana tada jijiyoyin wuya saboda kana so kai suna a wancan lokacin. Wannan ta ƙare. Gwamna Shekarau ya zo, kamata shi a kotu, kai ta rikici da shi. Burinka kawai 'yan Kano su san ka, ka fito daga cikin ƙauye. Wannan ta wuce. Ganduje ya zo, wani wani duk inda ya shiga wani na kamo shi, inda har doka tana aiki. To gashi yau za ka fice. Ganduje gashi can daren akan kujera. Ya baka kamo shi ba? Tambaya ce, ya baka kamo shi ba? Wannan bai ishe ka ba, akan mace wanda ya yi ma halacci lokacin da su Ganduje suka kore ka, suka yi maka tofin alatir, kotu ta yanke hukunci, ya iya yadda ya mai da kai kan kujera saboda mace Rahama Sa'id, ka so kai mai butulci saboda kana da wani a cikin zuciyarka ɓoyayye. To mu mun sani, kuma za mu yi wa mutane bayani. In dai hujjoji ne akan Muhuyi Magaji Rimin Gado, wallahi muna da su, sun fi shurin masaki wallahi.